Jami'an Ƙungiyar Tarayyar Afirka AU sun hana tawagar gwamnatin Nijar shiga zauren taron da ta shirya kan rikicin ƙasar Libya a Congo. Shugaba Emmanuel Macron ya naɗa tsohon ministan sa a matsayin, wato tsohon ministan ƙasar a matsayin jakadansa na musamman wanda zai masa wakilci a nahiyar Afirka. Gwamnan Babban Bankin Najeriya Olayemi Cardoso ya bayyana cewa 'yan ƙasar sun kashe sama da dala biliyan 40 wajen neman ilimi da kiwon lafiya a ƙasashen ƙetare cikin shekaru 10 da suka gabata. Abdulrahman Gambo Ahmad na ɗauke da rahoto.
Mr. Cardoso ya ce yawan 'yan Najeriya da ke karatu a ƙasashen ƙetare da kuma waɗanda suka fita domin kiwon lafiyarsu na cikin abubuwan da ke matsin lamba kan takardar kuɗin naira a ƙasar, ganin yadda waɗannan mutanen ke rububin neman dalar da suke balaguro da ita, a cewarsa. Gwamnan ya faɗa haka ne a yayin da yake amsa tambayoyi daga 'yan majalisar wakilan Najeriya a Abuja kan musabbabin durƙushewar darajar naira a daidai lokacin da farashin dala ke tashin goron zabi. Gwamnan na CBN ya ce adadin 'yan Najeriya da ke karatu a ƙasashen ƙetare ya yi matuƙar ƙaruwa, inda ya kai kimanin 100,000. A cewar Mr. Cardoso, kuɗin da 'yan Najeriya suka kashe wajen neman ilimi da kiwon lafiya a ƙetare ya zarta kuɗaɗen da Najeriya ke da su a asusunta na ajiyar kuɗaɗen ƙetare. Ko da yake gwamnan ya ce ba wai ya faɗa haka ba ne domin caccakar masu neman ilimin da lafiyar a ƙasashen na ƙetare, illa kawai don ya yi wa al'umma bayani kan musabbaban da ke haddasa faɗuwar darajar naira a Najeriya.
Rahotanni daga ƙaramar hukumar Kagarko da ke jihar Kaduna sun ce mazauna yankin sun shiga cikin zulumi bayan da wasu sojoji da ke farautar 'yan bindiga suka ƙone wasu rigagen Fulani makiyaya. Bayanai sun ce mazauna yankunan da lamarin ya auku sun tsere da gidajensu saboda fargabar abin da ka iya biyo bayan matakin da sojin Najeriya suka ɗauka, waɗanda tun ranar da ta gabata suka kaddamar da farautar 'yan bindigar, inda suke kai su mame kan wasu ƙauyukan ƙaramar hukumar ta Kagarko. Firaministan riƙon ƙwarya na Jamhuriyar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi tattaki zuwa birnin Brazzaville domin halartar taron da Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta shirya dangane da rikicin ƙasar Libya. Sai dai bai samu damar shiga zauren taron ba a bisa umarnin da jami'an ƙungiyar ta AU suka bayar. Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Halartar taron nasa ya baiwa wakilan ƙungiyar mamaki sakamakon dakatar da Nijar daga shiga harkokin ƙungiyar biyo bayan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum da sojoji suka yi a watan Yulin da ya gabata. Taron babban kwamitin ƙungiyar ta AU, wanda shine karo na tara, ya gudana ne a ranar Litinin ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Congo Denis Sassou Nguesso. Daga cikin waɗanda suka halarci taron akwai shugaban hukumar da ke kula da ƙungiyar Musa Faki Muhammad da shugaban ƙungiyar na yanzu Azali Assoumani da kuma wakili na musamman ga Majalisar Ɗinkin Duniya Abdullahi Bathily. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, duk da kasancewarsa a gurin taron, bai bada gudunmawa a tattaunawar da aka yi ba. Wata takarda da aka wallafa a shafin X na fadar gwamnatin ƙasar Congo da yammacin ranar Lahadi ta nuna cewa Prime Minister na Niger yana birnin Brazzaville domin halartar taron kwamitin ƙungiyar AU akan rikicin Libya.
Ana sauraron waɗannan labaran duniyar daga sashen Hausa na RFI. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya naɗa wani tsohon ministan ƙasar Jean Marie Bockel a matsayin jakadansa na musamman wanda zai masa wakilci a nahiyar Afirka a ƙoƙarinsa na cike wasu gurabe da aka samu ta alaƙa tsakaninsu. Ko wannan naɗi zai taka rawa wajen samar da ingancin alaƙar ƙasar ta Faransa da ƙasashen nahiyar Afirka? Wannan ita ce tambayar da muka yi wa Dr. Kabir Ɗanladi Lawanti, masanin siyasar ƙasa da ƙasa da ke Najeriya.
Abin da ke faruwa shine, in ka bibi abin da ya faru daga shekara da ta gabata na juyin mulki da aka samu a wasu ƙasashen yammacin Afirka, wanda ke duk ƙasashe ne wanda Faransa ta yi wa reno mulkin mallaka, za ka taras bayan juyin mulki din akwai mummunan rashin jituwa da ya faru tsakanin waɗannan ƙasashe din da ƙasar Faransa, wanda har ya jawo aka ainihin nemi ƙasar Faransa da tafi da sojojinta daga wannan ƙasashe, sannan kuma ta ainihin wato janye ainihin jakadunta a wayannan ƙasashe din. Saboda haka ina gani in an yi sa'a, shi wannan sabon manzo yana da ainihin wato sanayya game da ƙasashen Afirka da kuma ainihin hulɗa da ita Faransa take da shi da waɗannan ƙasashe ɗin, watakila ya farfado da wannan alaƙa ɗin. Amma in ba haka ba, ina tsoron abin da zai faru, saboda kusan in ce maka yawancin ƙasashe sun fi mai da hankalinsu ga ainihin ƙasar China ta fannin gine-gine da tattalin arziki, sun koma wa Rasha.
Dr. Kabir Ɗanladi Lawanti, masanin siyasar ƙasa da ƙasa da ke Najeriya.
Ƙungiyar ECOWAS ta buƙaci gwamnatin Senegal ta gaggauta maido da tsohon jadawalin zaɓen shugabancin ƙasar da ta sauya bayan da ta ɗage gudanarsa daga watan Fabrairu zuwa ƙarshen wannan shekara. A cikin sanarwar ta fitar, ƙungiyar ƙasashen ta yammacin Afirka ta ce tana bin dukkanin abubuwan da ke wakana a Senegal ɗin sau da ƙafa bayan zanga-zangar adawar da ta rikide zuwa tarzoma sakamakon ɗage babban zaɓen da aka tsara yi a ranar 25 ga watan Fabrairu zuwa ranar 15 ga watan Disamba. A jiya Talata ne dai 'yan adawa suka kamanta matakin ɗage zaɓen shugabancin na Senegal da juyin mulki, rashin tabbas ɗin da suka ce shine mafi muni da al'ummar ƙasar suka gani a siyasance cikin gwamman shekaru. Firaministan Habasha Abiy Ahmad ya musanta rahotannin da suka rawaito mutuwar ɗaruruwan mutane saboda yunwa a yankunan ƙasar na Tigray da Amhara, waɗanda suka yi fama da matsalolin fari da rikice-rikice a shekarun baya-bayan nan. A cewar Firaministan, ba shakka za a iya samun rasa rayuka, amma fa hakan na da alaƙa ne da cututtuka masu nasaba da rashin abinci mai gina jiki. Kalaman Abiy Ahmad na zuwa ne jim kaɗan bayan wani gargaɗi da ƙwararru na daban suka yi da ya ce adadin mutanen da ke fama da matsalar ƙarancin abinci a Habasha na iya kaiwa kusan miliyan 11 nan gaba a cikin wannan shekara. Hukumomin ƙasar Kenya sun gabatar da tuhume-tuhume 191 na aikata kisan kai da kuma ayyukan ta'addanci kan wani limamin Kirista da wasu mukarrabansa 29, wanda ya sanya mabiyansa kusan 200 kauracewa cin abinci domin mutuwa cikin wato don samun ganawa da Yesu Almasihu a aljanna cikin gaggawa. A watan Afrilun shekarar bara aka kama Paul Mackenzie lokacin da aka gano garwakin mabiyansa a dajin Shakahola, labarin da ya tayar da hankalin ƙasashen duniya. Daga cikin jimillar gawawwaki 429 da aka gano, akwai yara ƙanana akalla 200 da aka shaƙe ko kuma aka yi wa duka har suka ce gagarin kunan, kamar yadda likitoci suka tabbatar.
RFI.
Shugabar hukumar gudanarwar ƙungiyar EU Ursula von der Leyen ta shaida wa Majalisar Dokokin Turai cewar ya dace a saurari manoman yankin da suke gudanar da zanga-zanga saboda matsaloli da dama da suke fuskanta. Ga kaɗan daga cikin jawabinta.
And it is true, issues have escalated in recent years.
Tabbas, lamura sun taɓarɓare a 'yan shekarun da suka gabata. Ya zama wajibi a saurari manomanmu. Na san suna cikin damuwa akan makomarsu a matsayinsu na manoma. Kuma dole su san cewar harkar noma na buƙatar ci gaba ta hanya mai ɗorewa ta yadda gonakinsu za su dinga samun riba. Manoma na buƙatar harkokin kasuwancin da zai taimake su. Wataƙila ba mu inganta wannan hanyar ba. Watanni masu zuwa nan gaba ba za su zama masu sauƙi ba, sai dai ina ganin muna da hanyoyi masu inganci. Ya bayyana ƙarara ga kowa a cikin wannan majalisar cewa hanyoyin samar da abincinmu da suka ƙunshi gonaki na buƙatar dogon tsari da kuma buƙatar sauraron juna domin samo maslaha. Ya dace mu daina aibanta juna domin samo maslaha tare.
We need to avoid the blame game and to find solutions for problems together.
Shugabar hukumar gudanarwar EU Ursula von der Leyen. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon gobarar dajin da ta tashi a wani yanki da ke gabar tekun Chile ya karu zuwa mutane 131 a jiya Talata. Ƙwararrun masu bincike kan ƙwayoyin halittar ɗan adam a ƙasar ta Chile dai sun dukufa wajen tantance ragowar gawarwakin waɗanda suka ƙone a gobarar dajin da ta tashi a ƙarshen makon da ya gabata. Kimanin mutane 20,000 suka rasa mahallansu a dalilin ibtila'in bayan da ƙarfin iska da kuma yanayi na tsananin zafi suka ƙara rura wutar dajin da ta tafka mummunar barna, gobarar da masana suka bayyana a matsayin ta uku mafi muni da aka gani a cikin wannan karni. Tuni dai aka kaddamar da bincike don tantance zargin da ake kan cewa ko wasu miyagu ne suka tayar da ita. Jami'an ceto a Philippines na kan aikin lalaban wasu mutane 20 da zabtarewar ƙasa ta binne su cikin wasu motocin bas guda biyu sakamakon saukar ruwan sama kamar da bakin kwarya a wani yanki mai cike da tsaunuka da ke kudancin ƙasar. Bayanai sun ce akalla mutane 28 ke cikin motocin na bas a lokacin da ibtila'in zabtarewar ƙasar ya ratsa da su a filin haƙar ma'adanai da ke tsibirin Mindanao, inda takwas daga cikin fasinjojin suka tsallake rijiya da baya. Ta saurari waɗannan labaran duniyar daga sashen Hausa na RFI.
Kuma labarin wasanni tare da Azima Bashir Aminu, barka.
To, barka ka dai. Da misalin ƙarfe 6 na yammaci ne za a doka wasan Super Eagles ta Najeriya da Bafana Bafana ta Afirka ta Kudu. Gabanin wasan mai masaukin baki Ivory Coast da DR Congo da misalin ƙarfe 9 na dare. A cikin waɗannan tawagogi huɗu ne dai za a fitar da biyu da za su doka wasan ƙarshe, yayin da waɗanda ba su yi nasara ba za su nemi gurbin na uku. Duk da cewa haɗuwar mai masaukin baki Ivory Coast da DR Congo wasa ne mai zafi sosai, domin kuwa tawagogi ne biyu waɗanda kusan ƙarfinsu ya zo guda. Amma hankula sun fi karkata ga haɗuwar Najeriya da Afirka ta Kudu, wanda a duk lokacin da haɗuwa ta gilma tsakaninsu wasan ke kasancewa ɗabi mai matuƙar zafi. To, a tarihin haɗuwa 24 dai da aka yi tsakanin ita mai masaukin baki Ivory Coast da DR Congo, wato Ivory Coast ɗin ce ta yi nasara a wasanni 10, yayin da Congo ta yi nasara a guda bakwai, sai kuma suka yi canja ras da a wasa guda bakwai kenan. Kaga dai ƙarfi guda ne.
Kwarai kuwa, suna ganin za su iya tasa ƙeyarsu su ma zuwa gida 'yan Congo.
Haka. To, a ɓangaren wasa na biyun dai ana ganin Ivory Coast ɗin ka iya amfani da damar cewa a gida ne fa take wasa ta hanyar samun ƙwarin gwiwar ɗimbin masu kallo da nufin kai labari.
To, kin gana cewa 'yan Najeriya su yi taka tsantsan, su fa 'yan Congo in na tuna idan suka samu nasara kanka har wata rawa suke yi ma dan tsokana.
To, ai ka san su mutane ne da suka tashi, wato mutane ne da aka haifa cikin yaƙi, ana cewa ba sa tsoron rikici. Idan ka lura dukkanin wasannin su, musamman wasan su da Morocco, kaga yanda yaƙi yaƙi ya ɓarke daga ƙarshe haka. To, sai dai masu sharhi kan wasanni na cewa salon wasannin da Congo ke amfani da shi tun bayan faro ita wannan gasa ta AFCON, akwai fargabar fata iya doke mai masaukin bakin. To, a ɓangaren Najeriya dai mai horarwa Yusuf Basiru zai yi iyakar ƙoƙarinsa wajen ganin ya kai tawagar ga nasara, musamman garin irin dambarwa da ta dabaibaye makomar aikinsa gabanin tsawaita gajeren kwantaraginsa, wanda ke nuna iya lashe kofin zai saya masa kima da kuma tabbacin wanzuwar aikinsa. Kasan a wancan lokaci har sai da ya kai ga zabtare albashinsa tukuna aka ba shi damar ci gaba da horar da tawagar ta
Super tabbatar da cewa zai iya.
Haka eh. To, a haɗuwa dai ta baya-bayan nan tsakanin manyan tawagogin biyu na wato Afirka ta Kudu.